عليه الصلاة عليه السلام، خليل الإله وخير البشر. هنا النبع عذب يروي الظما ويروي لنا المبتدى والخبر. نبع عذب يروي الظما ويروي لنا المبتدى.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah wanda shine Al-Aziz Al-Jabbar, wanda yake faɗa dangane da sha'anin annabinmu, masoyinmu Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, sallallahu alaihi wasallam. Allah ice wa innaka la'ala khuluqin azim. Tabbas kai Muhammadu kana kan wata tarbiyya, kana kan wata ɗabi'a da halaye na dattako masu girma. Salati da aminci i tabbata ga wannan annabi na ƙarshen zamani, ɗan aiken Ubangijin talikai baki ɗayansu, wanda Allah ike faɗa dangane da lamarinsa, ya ce, ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Sani dai kaɗai mun turo ka shahidan, ka zama mai shaida akan mutane cewa ka isar da saƙon da muka turo ka da shi, kuma ka yi shaida akan mutane cewa manzannin da suka zo kafin ka sun isar da saƙo kamar yadda Allah ibada labari a cikin ƙur'anin da muka saukan maka. Wa mubashiran, kana mai bushara ga wanda suka yi imani da kai, suka yi maka ɗa'a, cewa ranar lahira sun kuɓuta, suna cikin waɗanda za su shiga aljanna. Allah ice wa nadhiran, kuma kai ɗin mai gargaɗi ne dangane da duk wanda ya fanɗare wa tafarkinka, ya ƙi koyi da kai a cikin rayuwarsa. Wa da'iyan ilallah, kuma kai mai kira ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, bi iznihi, da izinin Allah ɗin. Wa sirajan, kai ɗin fitila ne, muniran, mai haske da kake haskawa mutane gwadabe. Idan sun bi ka, to za ka haska musu hanyar shiriya kuma su samu tsira. Irin wannan salati da aminci i tabbata ga iyalansa sallallahu alaihi wasallam, waɗanda Allah ike faɗa dangane da sha'aninsu, ice innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Sani dai kaɗai Allah yana nufi ne ya tsarkake ku, ya ku matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tafi da datti na fasikanci daga cikinku, ya tafi da datti na bid'a daga tsakaninku, ya tafi da datti na shirka daga tsakaninku, ya ɗora ku akan tarbiyya mai kyau. Shi isa Allah ike muku tarbiyya, ya ku matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan salatin da aminci i tabbata ga abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Abdullahi dan Mas'ud ya ce Allah da ya yi nufin ya turo annabi da annabta da manzanci, sai ya duba zukatan bayi baki ɗaya, sai ya ga babu zuciyar da ta kai ta manzon Allah tsarki sallallahu alaihi wasallam, sai ya zaɓe shi, ya ba shi annabta da manzanci, ya toro shi jakada na ƙarshe, bayansa babu wani annabi da zai zo. Sai kuma Allah ya nufi ya ba shi abokai wanda za su tallafa masa a cikin da'awar zuwa ga kira zuwa ga Allah. Sai ya dubuwa zukatan bayi, sai ya ga babu zukatan da suka kai tsarkin zukatan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zaɓe su, ya wato ainihin bashi su a matsayin abokai. Wannan ne ya nuna Allah ya tsarkake annabi ta ko ta ina, matansa, abokansa, shi kansa, da awarsa da komai, Allah ya tsarkake su. Allah ice wa'annan sahabban annabi ɗin ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, masu tsanani ne ga kafirai. Dan me suke wa kafirai tsanani? Saboda sun fanɗare wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma masu jin kan junansu ne, masu tausasa wa junansu ne. Dan me? Dan sun yi imani da shi sallallahu alaihi wasallam. Salati da aminci i tabbata ga wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu sani Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Littafinsa mai tsarki ya ce, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Laqad, tabbas, ja'akum, ya zo muku, rasulun, wani ɗan aike. Ba mu bar ku kara zuba ba, mun turo muku da ɗan aike min anfusikum, daga cikinku. Ba mu ɗauko mala'ika mun turo ba, balle ku ce ba za ku iya koyi da shi ba. Ba mu zaɓo aljani mun turo muku ba, balle ku ce ai ba kwa ganinsa. Ba mu turo muku ba sai irin halittar ku a ganinku na ido, amma kuma mun bambanta shi da ku ta hanyar bashi annabta da manzanci, ta hanyar fifita shi akan wato ainihin 'ya'yan adam baki ɗayansu. Allah ice azizun alaihi ma anittum, duk abin da ike muku wahala ba za ku iya ba, yana baya son sa, baya son abin da zai dame ku, yana tausayi a kanku. Allah ice harisun alaikum, mai muku kwaɗayin alkhairi ne wannan ɗan aiken da muka turo muku. Bil mu'minina ra'ufur rahim, dangane da muminai kuwa yana da tausasawa da jin kai, sallallahu alaihi wasallam. Idan ka so shi yanzu, ƙoƙari kake ka biya bashi, dan sai da ya soka sannan yanzu kai kake ƙoƙarin ka so shi, sallallahu alaihi wasallam. Tun kan a haife ka, tun kan a haifi wanda ya haife ka, kai tun kan ba a san layin da zaka fito ba ma, da ya je karɓo sallah a cikin sama, itausaya ma kar a baka 50 ka halaka, irin ga zuwa yana nema a rage ma, sai da ta dawo 5. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni ɗin dangane da ku, misali na da ku kamar ƙwari ne faɗa wuta da suke yunƙurin sai sun faɗa cikin wuta, ni kuma ina kaɗe ku kar ku faɗa a cikin wutan, kamar na riƙe ƙugun ku ne kuna so sai kun shiga wuta, ina jan ku sai na kai ku aljanna. To yanzu idan ka so manzon Allah, kar ka zaci wai ka yi masa wata alfarma ne, kana ƙoƙari ne ka biya bashin wato ainihin soyayyar da ya nuna ma. Shi yasa Allah ice wato ainihin bil mu'minina ra'ufur rahim. Wannan manzo da muke akai magana akai shine Muhammadu dan Abdullahi dan Abdul Muttalib dan Hashim. Shi kuwa Hashim daga Quraish, su kuwa Quraishawa Larabawa ne, su kuma Larabawan da Quraishawa suka fito da su tsatsan Annabi Isma'il ne. Shi kuwa Annabi Isma'il dan Annabi Ibrahim ne, shi kuwa Annabi Ibrahim badaɗin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Sai da aka zaɓo shi, aka tato shi, aka tatso shi, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Wasilatu bin al-Asqa, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna Allah astafa Kinanata min waladi Isma'il. Allah ya zaɓi a cikin zuriyar Annabi Isma'il, sai Allah itace itan kaɗe ya reraye, sai ya fito da wato ainihin tsatsan Kinana. Sannan sai Allah ya ƙara dubawa, ya ƙara tacewa, wasɗafa Ƙuraishan min Kinana. Sannan a cikin Kinana ɗin ma aka ƙara tankaɗewa, aka rege, sai aka zaɓo Ƙuraishu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ice abin bai tsaya daga nan ba, ice wasɗafa min Ƙuraishin bani Hashim. Aka ƙara tace su ma Ƙuraishu ɗin, sai aka ɗauko Banu Hashim a cikinsu. Allah ya ƙara tacewa, Annabi ya ce wasɗafani min bani Hashim. Sannan a cikin Banu Hashim ɗin, Annabi sai Allah sai ya zaɓo shi sallallahu alaihi wasallam, zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu, salati da aminci tabbata a gare shi sallallahu alaihi wasallam, farin jakada, wato ainihin ɗan aiken Allah, limamin manzanni, jagoran annabawa sallallahu alaihi wasallam. Ya rayu a duniya yana shekara, ya bar duniya tsawon shekara 60 da wato ainihin uku. Allah ya bashi annabta da iqra, lokacin da Jibril ya zo ya ce da shi iqra, lokacin ya zama annabi. Allah ya bashi manzanci da almudaththir, lokacin da Jibril ya zo ya ce ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir, lokacin ya zama manzo sallallahu alaihi wasallam. Aka turo shi wajen al'umma baki ɗayansu. Shi yasa Imam Bukhari da Muslim suka yi ruwayar hadisi ta hanyar Anas bin Malik.
Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laisa bit-tawilil ba'in, yana bayanin siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi fa ba mai tsaho ba ne zankalele ta yanda zaka ga yayi tsaho yayi yawa, tsahon yayi masa muni sallallahu alaihi wasallam. Wala bil qasir, kuma ba gajere ba ne annabi sallallahu alaihi wasallam, dan tsakiya ne, wato tsahonsa bai yi yawa ba, kuma in yana tsaye a cikin mutane zaka dinga shi zaka dinga hangowa sallallahu alaihi wasallam, ba gajere ba ne ba. Walaysa bil abyadil amhaq wala bil adam, ba kuma wato ainihin irin fari ne bau kamar farin zabiya ba, kuma ba wato ainihin brown ne irin wa'anda ake ce mana bakar fata ba sallallahu alaihi wasallam. Fari ne, fari mai kyau na tsakiya, tsira da aminci itabbata gare shi. Yace wala bil ja'dil qatat, sannan kuma ba mai curarren murɗaɗɗen gashi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Wala bisabit, sannan ba mai gashi ne ya lolo irin ya gashi irin na 'yan cana ba, tsira da aminci itabbata gare shi. Gashinsa matsakaici ne, komai nasa matsakaici ne sallallahu alaihi wasallam. Yace ba asallahu ala ra'si 40 sana, Allah ya turo shi yana da annabta da manzanci yana ɗan shekara 40 a duniya. Faqama bi Makka 10 sinin, sai ya rayu a Makka shekara wato ainihin 10, wa bil Madinati 10 sinin, a Madina na shekara 10. Amma abin da ya tabbata a wato ainihin littattafan tarihi da sauran hadisai, ya rayu ne a garin Makka shekara 13, a Madina shekara 10. Idan ka haɗa mai shekarunsa 63 ne sallallahu alaihi wasallam. Ice annabi ya bar duniya a kansa da haɓarsa ba za ka iya ƙirga gashi ƙwaya 20 wanda suke farare ba sallallahu alaihi wasallam. Tsira da aminci itabbata ga wannan farin jakada sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ‘yan uwa masu girma, wannan shine annabinmu, masoyinmu, abun koyinmu da Allah ya turo mana shi, ya kuma nemi mi koyi da shi sallallahu alaihi wasallam. Ya sanya hanyar tsira kadai a cikin yi masa da'a ne, tsira da aminci itabbata gare shi. Allah ya ce huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, shine wanda ya turo manzansa da shari'a da addinin gaskiya, liyuzhirahu ala dini kullihi, ba dan komai ba sai dan wannan addinin da Muhammadu dan Abdullahi ya zo da shi ya murkushe duk addinin da ba musulunci ba, ya zama ba a jin ɗuriyar komai sai la ilaha illallah, liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Ko da mushrikai, fasikai, fajirai, arna, makiya Allah, makiya manzan Allah ba sa so, za su ciyar da dukiyarsu, za su ɓata daransu, za su wato ƙulla Allah ya warware, za su tara Allah ya baza, za su ci da dukiyarsu a banza, amma sai addinin Allah ya yi nasara, sai addinin Allah ya yi nasara. Dan me yasa ba za mu yabe shi ba? Dan kuwa wanda Allah ya yabe shi, me zai hana mu mu yabe shi sallallahu alaihi wasallam? Allah ya tsarkake mana hankalinsa, ya ce wa ma sahibukum bi majnun, ice dan ai wanda muka aiko muku manzon ku Muhammadu ba mai taɓin hankali ba ne, kamar yanda arna suke jifansa da irin wannan kalma ɗin. A wani waje Allah ya tsarkake zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ice ma kazabal fu'adu ma ra'a, zuciyar manzon Allah lokacin da ya ga Allah da zuciyarsa, zuciyar ba ta yi ƙarya ba, Allah ya gani, ba wani Allah ya gani ba, Allah ya gani, in ji Allah. Ice ma kazabal fu'adu ma ra'a, zuciyar manzon Allah ba ta yi ƙarya ba dangane da abin da ta gani. Allah ya tsarkake mana ganinsa, ice ma zagal basar wa ma tagha, idan manzon Allah lokacin da ya ga Jibrilu a halittarsa ta mala'ika, idan bai kauce daga abin da ake so ya gani ba, kuma bai ƙetare iyaka daga abin da ake so ya gani ba, idan ya yi abin da ake so ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya tsarkake mana tarbiyyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsarkake ɗabi'un manzan Allah, ice wa innaka la'ala khuluqin azim, ice kai ɗin nan Muhammadu wallahi kana kan ɗabi'u na dattako masu Girma ya kai Muhammadu. A wani waje Allah ya tsarkake mana shiryar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Allah ice wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah ice wallahi kai Muhammadu kana shiryarwa zuwa wato ainihin ga hanya wato wadda take miƙaƙƙiya. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu sani wannan annabi kuma manzo mai girma, manzo na ƙarshen wato ainihin zamani, ya rayu ne wato ainihin yana wato ainihin maraya kuma talaka sallallahu alaihi wasallam. Ya wato ainihin mahaifinsa ya mutu ya bar shi a cikin mahaifiyarsa ne sallallahu alaihi wasallam. Babu wani maraici kuma da zai ƙetare wannan. Kana cikin mahaifiyarka aka mutu aka barka, sannan kuma wato mahaifiyar ita ma ta haife shi, ta fara kula da shi, tana nuna masa soyayya. Shekararsa 6 ita ma Allah ya karɓi rayuwarta sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya koma yawo a hannun dangi, shine yana hannun wane, ya koma hannun baban Ali bin Abi Talib, shi ma a ɗauke ransa, wane ya karɓa annabi, shi ma ya mutu, har sai da ya zo ya gamu da Khadija. Ita ma Khadija ta fara taimakonsa, tana tallafa masa wajen yaɗa da'awar, ita ma Allah ya karɓi rayuwarta sallallahu alaihi wasallam. Haka ya rayu wato ainihin daga jarrabawa zuwa jarrabawa, haka aka ringa haifan masa ‘ya'ya suna kwanciya a gabansa. Duk ‘ya'yan annabi sai da suka ƙare a gabansa in banda Fatima, ita kaɗai ita ce ta yi saura. Haka wannan annabi ya rayu cikin jarrabawa da gwagwarmaya, haka kuma aka yi ta gwagwarmaya daga yaƙin kaza sai yaƙin kaza, daga yaƙin kaza. An fara da'awar a garin Madina, suka ringa declaring ɗinsa wanted, a kawo annabi a mace ko a raye. Kai har abu dai yayi ya kai abin da ya kai, suka je Darun Nadwa, aka yi meeting, aka ce yau kawai a kashe Muhammadu, magana ta ƙare. Aka yi umarni ya fita ya yi hijira. Da ya fita ya yi hijirar ma, aka ƙara tura a ba hanya a nemo shi a dawo da shi, ba a same shi ba. Ita garin Madina ba su ƙyale shi ba, haka aka ƙara ci gaba da bibiyarsa tun da aka yi yaƙin Badir har annabi ya bar duniya. Yaƙe-yaƙe ake, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, ba a zauna ba sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna. Shin ba mu same ka ba wato ainihin yatiman fa'awa, mun same ka wato ainihin maraya, baka da uba, amma muka tallafe ka, muka karfafe ka, muka baka kariya. Masu neman rayuwarka suka kasa, sai dai idan ka wuce ayi kwafa. Wa wajadaka dallan fahada, muka same ka baka kan wani addini mustaqim, muka baka annabta da manzanci. Ba mu yi ma haka ba ya Muhammadu. Wa wajadaka ailan fa aghna, muka same ka talaka, sannan kuma sai muka wadata ka. Kana cikin wato rayuwa ta wato ainihin talakawa, amma kuma ba mu bakka cikin rashi ba. Kana samun abin da za a kai baki, kana samun abin da za a kula da iyali su su tara. Ba mu yi maka haka ba ya kai Muhammadu. Lallai Allah ya wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan. Ya ku taron musulmi, mu sani Allah madaukakin sarki yana cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Ku sani cewa Muhammadu ba baban wani ne a cikin ku ba, sai dai shi din wato ainihin Rasulullah, dan aiken Allah ne, wa khataman nabiyyin, kuma shine murfi cikamakin annabta. Bayansa babu wani annabi da zai zo bayansa. Shi yasa Imamul Bukhari wato ainihin da Muslim ko kuma Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi ta hanyar Ubayy bin Ka'ab, ya ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, annabi ya ce mathali fin nabiyina ka mathali rajulin bana daran fa ahsanaha. Annabi ya ce ni din fa dangane da sauran annabawa kamar wani mutum ne da ya gina gida, ya ƙayata wannan gida din, gidan yayi kyau, wa akmalaha, ya gama ginin wannan gida.
Amma wa taraka minha mawdi'a labina, sai ya bar wajen wani bulo guda ɗaya bai sa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faja'alan nasu yatufuna bil bina, sai ga mutane sun zo suna ganin gida, sai gidan ya burge su, suna kewaye gidan, wa ya'jabuna minhu, suna ganin kyan gidan yana burge su, wa yaquluna law tamma mawdi'u tilka labina, da ma dai za a zo a cika she wajen wannan bulo ɗayan, a sa bulo guda ɗayan nan a yi filasta, in za a sa tayil ma a rufe, to da wato ainihin kyan gidan zai cika, ya zama ba a buƙatar wani abu da ya rage a wannan gida ɗin. Sai annabi ya ce wa ana fil nabiyina mawdi'u tilkal labina, ice ni a cikin annabawa kamar gurbin wannan bulo ɗin ne, idan aka sa ni, ni zan fito da kyan annabtar waɗanda suka gabace ni, sannan kuma ba a buƙatar wani annabi bayana, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Jabir bin Abdullahi al-Ansari, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli. Annabi ya ce an bani abubuwa guda biyar wanda ba wani annabi ko manzo da aka bashi wanda ya gabace ni, ni kaɗai Allah ya zaɓa ya fifita da waɗannan abubuwa guda biyar ɗin. Menene abubuwa guda biyar ɗin nan? Annabi ya ce kana kullu nabiyyin yub'athu ila qaumihi khassa, kowane annabi ana turo shi ne wajen mutanensa kaɗai, kai ka je gurin al'ummarka, kai ka je gurin al'ummarka. Shi isa muka ga sai ka ga annabawa, wato ainihin manzanni, suna cin zamani guda, wato ainihin Annabi Lutu yana raye kuma Annabi Ibrahim yana raye, saboda kowa gurin waɗanda aka tura shi daban. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni lamarina ba haka ba ne ba, wa bu'ithtu ila kulli ahmar wa aswad, ni kuma an turo ni ne wajen duk wani ja da baki, duk wani fari da baki, kowa da kowa aka turo ni wajen su. Wannan abu ne da ni kaɗai aka wato ainihin keɓanta da shi. Annabi ya ce wa uhillat liyal ghanaim, sannan an halatta mun cin ganima. Ice wa lam tuhalla li ahadin qabli, ba a halatta wa wani kafina ba. Ice wa ju'ilat liyal ardu tayyibatan tahura, sannan aka sa mun ƙasa wato ainihin mai kyau ce kuma mai tsarki, al'umma ta in sun rasa ruwa sa iya bugar ƙasa su yi taimama kuma su yi sallah, wa masjida, kuma su yi sallah a duk inda suka samu kansu, ba kamar sauran al'umman da suka gabata ba, sai sun koma ɗakunan bautarsu sannan za su yi wato ainihin ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su yi sallah ko ina. Wa nusirtu bir ru'bi bayna yaday masirati shahrin wa u'titu shafa'a, ice sannan an taimake ni, Allah ya taimake ni da jefa firgici a cikin zuciyar abokan gabana, saura wata ɗaya in diran musu, sun gama firgita, hankalinsu ya tashi, kawai zuwa zan in tisa gawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na shida, ice an bani ceto ranar alkiyama. Allah zai yi fushi da kowa, ya ƙi yin hisabi, a kewaye annabawa karankatakaf, ba wanda zai iya zuwa gabansa subhanahu wa ta'ala ya nemi a yi haƙuri, a yi hisabi, na wuta ije wuta, na aljanna ije aljanna, ba wanda zai iya zuwa sai Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, annabin ƙarshen zamani sallallahu alaihi wasallam. Imam Tirmidhi ya yi ruwayar hadisi ta hanyar wato ainihin Abu Sa'id, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyama wala fakhar. Annabi ya ce ni ne shugaban 'yan adam baki ɗayansu ranar alkiyama. Annabi ya ce ba alfahari nake ba, haka abin yake. Ice wa biyadi liwa'ul hamd, ice ni nake ɗauke da tutar godiya ranar alkiyama. Wata tuta da ake ce da ita liwa'ul hamdi tana hannuna, wala fakhra. Annabi ice ba alfahari nake ba. Ice wa ma min nabiyyin yawma idhin Adam faman siwahu illa tahta liwa'i. Ice babu wani annabi tun daga kan Annabi Adam har na ƙarshen su na ƙar Ba face baki ɗayansu suna ƙarƙashin tutata, ni nake ɗauke da tutar, su kuma suna bin bayana, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu wala fakhra. Ice ni ne wanda ƙasa za ta fara tsagewa in fito ranar alkiyama. Ice ba alfahari nake ba, ni zan fara tashi, babu wanda zai tashi kafina. Kamar yadda ya tabbatar a wani hadisin, shi za a buɗe wa aljanna, shi zai fara shiga, shi da wanda suka yi imani da shi suka yi masa da'a, sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu sani cewa hatta daskararrun al'amura, duwatsu suna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dabbobi suna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana annabi ya shiga wani lambu, wani raƙumi yana ciki, yana ganin annabi sai wato ainihin ya girgiza, ya kuka. Wannan raƙumi ɗin sai ya zub da hawaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ina shafa raƙumin, ya ce ina mai wannan raƙumi, yana ina? Wani matashin wato ainihin mutumin Madina ya ce nawa ne ya manzan Allah. Ice to ya kawo min ƙara baka bashi abinci, ga ɗan karen wahal da shi da kake, kana wato ainihin wahal da shi, ka ji tsoron Allah dangane da wannan dabba ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata hadisi ya ce tun kafin a turo ni da annabta da manzanci, ice akwai wani dutse a garin Makka, idan na zo wucewa ta wajensa sai ya yi mini sallama ya ce assalamu alaika ya Rasulallah. Ice in na ga dama zan nuna muku wannan dutse ɗin yanzu, kamar yadda Jabir ya yi bayani a cikin abin da Imamu Muslim ya yi ruwaya. Ya ku ‘yan uwa masu girma, wannan fa shi ne annabinmu kuma shi ne masoyinmu, shugabanmu, wanda wato ainihin yake mana tarbiyya, majibincin lamarinmu, sallallahu alaihi wasallam, ɗan aiken ubangijin halittu baki ɗaya. Amma abin da zai tayan ma da hankali, abin da ike wato ainihin karya gadon baya, abin da ike fitar da tsammani shine idan ka kalli wannan al'umma, al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaka ga sun mai da kansu hankalinsu akan shirme, ba sa mai da hankali wajen karantar da 'ya'yansu tarihin annabinsu, ba sa mai da hankali wajen karantar da 'ya'yansu ɗabi'u na dattako na annabinsu, ba sa mai da hankali wajen ɗora 'ya'yansu kan wato ainihin ɗa'a da biyayya da kwaikwayo ga annabinsu, ba sa ɗaukan annabinsu su sa shi a gaba ya zame musu shine abun koyi. Shi isa al'umma ta lalace, tarbiyyar yara ta watse, an bar wa 'yan boko su ne suke wa mutane tarbiyya, an bar wa social media ita ce take wa yara tarbiyya, an bar yara da globalization. Idan baka ɗora su akan wato ainihin tarbiyyar annabi ba, annabi ya zame musu role model, to wani makiɗi zai zame musu role model. Idan annabi bai zame musu mentor ba, to wani arne zai zame musu mentor. Idan annabi bai zame musu wato ainihin shine fitila da ike haska musu gwadabe ba, to theories na arna da aka gina shi akan kafirci, da aka gina shi akan ba Allah, da aka gina shi akan wato ainihin fanɗarewa manzon Allah, zai zama shine ike haska musu hanyar da za su bi. Shi isa sai kaga yara wato ainihin babu tarbiyya a tattare da su. Idan an yi zancen manzon Allah, ba ka ganin girmama shi a tattare da su. Idan an yi musu magana ta ɗabi'u na manzon Allah, ba ka ganin suna rige-rige wajen ƙoƙarin koyi da shi, sallallahu alaihi wasallam. Idan ka koma cikin matasa kuwa, da za ka tsaya a titi kana tare su, wai shekarar annabi a nawa ne a duniya ya bar duniya? Bai sani ba. Shekararsa nawa a Makka yana da'awa? Bai sani ba. Shekararsa nawa a Madina yana da'awa? Bai sani ba. To wanda bai san wannan ba, ya kuma zai yi ya san sauran, ya kuma zai yi ya san da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Idan bai san da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya zai yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Idan bai da'a ga manzon Allah ba, to abu ne mai sauƙi wani ya zo da da'awa ta atheist ya ce ba Allah, kuma ya amsa ya ce eh, ba Allah.
Wal iyazu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ko yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga mutane baki ɗayansu. Wannan yana nufin idan kuna neman rahama, kuna neman jin kan Allah a duniya da lahira, shine ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana neman girma da dattako, baki ɗayansa yana cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana neman kaskanci da wulaƙanta, yana wajen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka wulaƙanta a duniya, ka wulaƙanta a lahira idan baka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Ƙarshen wulakanci shine ka je lahira Allah isa ka a cikin wuta. Annabi kuwa ya ce kowa zai shiga aljanna illa man aba, sai wanda baya so ya ƙi ya shiga, wannan kan ba zai shiga aljanna ba. Aka ce wa mai ya aba ya Rasulullah, waye zai ki shiga aljanna ya manzon Allah? Sai annabi ya ce man ata'ani faqad man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Ice wanda ya mun da'a zai shiga aljanna, wanda kuwa ya fanɗare mun to ya ki shiga aljanna. To idan kuwa baka shiga aljanna ba, Allah ice rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah, wanda ka shigar da shi wuta, ka gama wulaƙanta shi, ka tozarta shi, ka ci mutuncinsa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku ‘yan uwa masu girma, lallai mu dawo mu karkato, wato ainihin mu mai da ‘ya'yanmu kan koyi da annabin da aka turo mana sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da zai tashi hankalinka na rayuwar musulmi a yanzu shine gushewar kunya a tsakanin musulmi. Gushewar kunya a tsakanin musulmi, hatta mata zaka tarar babu kunya a yanzu a tattare da su. Shi kuwa annabi yana da tsananin kunya. Allah maɗaukakin sarki ice inna zalikum kana yu'dhi nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi min alhaqq. Allah ice wannan zaman da kuke a gidan manzon Allah, ku zauna hira, ku ki tafiya, ya ku sahabban manzon Allah, yana cutar da manzon Allah, sai dai annabi mai kunya ne, ba zai iya ce muku ku tashi ku tafi ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. A wani hadisin ruwayar Imamu Muslim ta hanyar Abu Sa'id Al-Khudri yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da tsananin kunya, a shadda haya'an min al-azra'i fi khuduriha, ice ya fi 'yan mata tsananin kunya. Kai ka san ba 'yan matan wannan zamanin ba, ba 'yan matan TikTok ake magana ba, ba 'yan matan Facebook ake magana ba, ba lalatattun mata ake magana ba, ba mata marasa mutunci marasa kunya ake magana ba. Kowa yawancin ku sun sani, a cikin wannan satin aka ƙara samun wasu fanɗararrun mata. Ɗaya daga ciki ta fito ta yi maganganu na batsa, ta ci mutuncin mazajen Kano, ta jefi matayen Kano da cewa suna yawo, ta yi maganganu na rashin mutunci, ba don komai ba saboda babu tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tattare da ita, ba don komai ba saboda ba ta koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba don komai ba saboda ba ta cikin irin waɗannan matan da ake buga misali da su. Dama kuma idan ka kalle ta, tsinanniya ce marratan ba da marra, tsinanniya ce. Allah ya tsinewa duk wadda take bleaching, zaka ganta tana bleaching. Allah ya tsinewa kasiya ariya, zaka ganta kasiya ce ariya, tsinanniya ce. Allah ya tsinewa masu ƙarin gashi, zaka gansu suna ƙara gashi. Wasu lalatattun mata tsinannu wa'anda sun bi tafarki na fanɗarewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna ma an yi nesa da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ɗin yana da tsananin kunya sallallahu alaihi wasallam. Allah nake roƙo ya datar da mu, ya samu cikin masu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka rayar da mu muna soyayya a gare shi, muna da'a a gare shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka datar da mu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a garuruwan mu, Allah da unguwannin mu, Allah da gidajen mu. Allah ka albarkaci abin da aka noma a wannan Damuna, Allah ka sanya shi ya zama dalili, sababi da zai fitar da mutane daga cikin kunci, wato ainihin na rayuwa da ake ciki. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ba mu shugabannin da suke son mu, ba wanda mu muke son su ba. Allah ka azurta mu da shugabannin da suke son mu, ba wanda mu muke son su ba. Allah, waɗanda suke shirin cutar mu, Allah in suka kulla, Allah ka warware. Allah in sun tara, Allah ka baza. Allah in suka sa ƙarfi, ka karya su. Allah ka ba mu waɗanda za su jagorance mu da adalci. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.